Ke shirin wato muna Najeriya, inda bayanai daga yankin arewa maso gabashin ƙasar ke cewa an gwabza kazamin fada tsakanin ɓangarorin ƙungiyar Boko Haram masu hamayya da juna, wato Jama'atul Ahlis Sunna Lida'awati wal Jihad da kuma ISWAP. Masu bincike kan harkokin tsaro dai sun ce mayaka da dama sun rasa rayukansu a bata kashin da aka yi a yankin ƙaramar hukumar Abadam da ke jihar Borno, daura da tafkin Chadi. Faɗan da ya ɓarke ne bayan an kwashe makonni 2 ana ƙoƙarin sulhu a tsakaninsu, amma abin ya ci tura. Kan haka ne Haruna Shehu Tangaza ya zanta da Dr. Kabiru Adamu na kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, wanda kuma ya yi masa ƙarin bayani kamar haka.
To lalle mun bibi faɗan da cewa lalle an yi kuma an samu kashe-kashe tsakankanin ɓangarorin biyu. Da kasancewa wani ɓangare ya gallaba ko kuma menene sakamakon wannan, har yanzu muna kan binciken shi wannan mu gano shin me zai iya biyowa baya irin wannan misali faɗa da ke kamar yadda na ce aka daɗe ana yi tsakanin su. Abin da ke da tayar da hankali shine yunƙurin da ake yi na ƙoƙarin sulhunta su da kuma kasancewa su samu su zama tsintsiya maɗaurin ki guda.
Shin su wasu wasu ne suke son sasanta kansu ko kuma wani ne haka mai shiga tsakani ke son sasanta su?
To wato yanzu har yanzu dai muna binciken shi wannan ɗin. To amma da yake bambancin nasu bambanci ne wanda yana da nasaba da aƙida, a fahimtar mu zai yi wuya misali in dai saboda aƙidar ne su samu a sasanta su. Akwai lokuta da yawa inda aka samu shugabanni na ƙungiyoyin, har dai misali da yake akwai daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma tana da alaƙa da ƙungiyar Islamic State wadda ke Sahel, da kuma kasancewa an samu lokuta da yawa inda ƙungiyar Al-Qaeda ɗin da ƙungiyar Islamic State ko su haɗe su yi tafiya, to akwai shugabanninsu wayanda suka ga dama irin wannan suna ƙoƙarin kawo ɓangarorinsu tare. To amma a wannan karon bayani dai bai nuna mana shin wane ne yake ƙoƙarin yin shi wannan ɗin wanda ake a Najeriya, amma zai yi wuya saboda bambancin aƙida da ke tsakanin wayannan ƙungiyoyin biyu a samu a sulhunta su.
A halin yanzu su wane ne ke shugabanta ɓangaren biyu, wato ɓangaren ita Boko Haram da kuma ɓangaren ISWAP?
To akwai da yake bayan mutuwan shi Shekau sun canza tsarin da suke bi. Akwai kusan in muka ɗauki daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma ta raba tsarinta zuwa kashi har huɗu. To kowane kashin yana da kwamanda, kuma a lokuta da yawa mun lura cewa ana ta yawan canza kwamandojin nasu. To kuma yawanci ba sunayen ainihi ba ne suke amfani da shi, za ka ga suna ne na misali an saka, za ka yi ba dole ba ne ya kasance suna wanda ka gane wane ne shi na hakika. To yauwa, sai kuma Al-Qaeda, wato Jama'atul Ahlis Sunna Lidda'awati wal Jihad, su ma kusan haka ɗin ne. Akwai ɓangarori biyu, akwai ɗaya wanda ake cewa Bakura, shi yake shugabanci, wadda kuma suna da daular su kuma tana da iyaka da Nijar, wani lokaci kuma suka matsa har su je kusa da Chadi. To wannan ɓangaren ma na da muhimmanci. Sai kuma akwai wani ɓangare daban. To ƙarƙashin wayannan su ma za ka ga akwai ƙanana ƙananan kusan sashi-sashi haka wayanda su ma suna da kwamandoji wanda suke shugabancin su. To amma abin da ya fito a zahiri shine yawan canje-canje da ake yi na shugabannin wayannan ƙungiyoyi, wani lokaci saboda kasancewa an kashe su ko kuma saboda kasancewa na bambancin aƙida ko kuma wani dalili dai na cikin gida nasu, suna yawan canje-canjen shugabannin.
Dr. Kabiru Adamu kenan, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence Limited, masu bincike kan harkokin tsaro a Afirka ta Yamma da kuma yankin Sahel.